Masu kallon mu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Barkanmu da safiyar Juma'a, Juma'a ta babbar rana, 27 ga watan Shawwal, shekaru 1446 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya zo daidai da 25 ga wata na Afrilu na shekarar 2025 miladiya. Barkanmu kuma da sake kasancewa da ku a cikin sabon shirinmu na Ina Kwana, wanda ya saba zuwar muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Muhasa da Hausa Muke Magana, inda muke kawo muku sharhin kanun jaridu da rahotanni na musamman, wanda kuma a ƙarshen shirin mukan taɓo fagen nishaɗi, wanda a dukkanin ranakun Juma'a muna shiga fagen wasanni. To masu kallo, kamar ko da yaushe yau ma akwai abokan gabatar da wannan shiri da muka saba. Abdullahi Musa Guma, barka da safiyar Juma'a.
Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna fatan an wayi Juma'a lafiya.
Alhamdulillah. Hassan Abdu Mai Blouse, barka da Juma'a.
To Masu kallon mu, assalamu alaikum, da fatan duk kun tashi lafiya, kuma da fatan za ku biyo mu domin kallon abin da shirin ya ƙunsa.
To masu kallo, kamar yadda aka saba a farkon kowane shiri mukan ɗan karɓi nasiha. Yau ban san nasiha da baba ya shigo mana da ita ba ta Juma'a.
Yau dai Juma'a.
Haka ne.
Kar mu manta da yau Annabi sallallahu alaihi wasallam Ta masa salati, ta salati ga Annabi sallallahu alaihi
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi
wasallam. Kai tsaye yana isar masa.
Gaskiya ne.
Insha Allah yana da falala sosai, musamman a ranar Juma'a.
Sannan kuma akwai abubuwan da muke yawan tunatarwa, kamar wato sanya kyawawan tufafi da tafiya masallaci a kan lokaci, tunda tafiya masallacin nan, baba, an raba ma.
Haka ne.
An ce akwai wanda yake samun lada kwatankwacin raƙumi, wani sa, wani abin nan, har sai an zo kan kwai.
wani raƙumi, Haƙwai.
To kaga wanda yake son ladan mai kamar girman raƙumi, to gaskiya ya kamata a ce ya yi sammako ya tafi masallaci da yawa yau da wuri, sannan kuma a je a mai da hankali.
Gaskiya ne. Kamar 11:30, 12.
Sannan yawanci waɗanda suka makaran ma akwai abubuwan da ake so su kiyaye, musamman tsallake mutanen nan su riga ka zuwa. Ka zo a makare, maimakon ka tsaya inda ka samu, sai ka zo ka dinga tsallake waɗanda suka riga ka. To wannan ba ƙaramin laifi ba ne a musulunci. Sannan da surutu a wajen yayin da liman yake huɗuba.
Babban ma laifi kenan.
Ko zuwa da waya, a ce za a bar waya a kunne a shiga da ita cikin masallaci.
Wannan laifi ne To ta dinga ɗauke hankalin masu sallah. Duk waɗannan
Malamai suna faɗa cewar wannan tsallakawa da mutum ya wasa zai rasa juma'a sa gaba ɗaya. Zai asarar juma'a.
A ai ba magana. Haka magana shi ma ko cewa kai mutum ya wanda ma ya ce shirin.
Haka ba. To dama magana ita ai automatically Ai wanda ya ce shirin ma yayi laifin, ba juma'a. Ba juma'a.
Sosai kuwa. To ka gani.
Sai mu kiyaye da Allah.
To insha Allah a kiyaye.
Insha Allah.
To Allah ya sa mu dace.
Sannan kuma baba, a dinga yawan yin irin taushen nan na da da ake yi.
Taushen ne zai wahala yanzu.
Ka san akwai garuruwan da suke duk juma'a suna yin tuwon shinkafa.
Ka san da duk ranakun Juma'a za ka gani sai an yi wannan tuwon shinkafar.
Ya san yanzu ba Yanzu ba taushe muke ba, tausayi muke. Domin abubuwan da suke haɗuwa suke taushe irin da Hajiya Binta.
Suke taushen.
A yanzu babu su.
To.
Sai dai illa kalilan ko irin gidanku da kuke GRA.
To bari mu tausa cikin sharhin kanun jaridunmu. Da bari mu fara da jaridar Leadership da ta rawaito wani labari da ke cewa Bankin Duniya ya hasashen cewa talauci a Najeriya zai fa ƙaru da kusan kaso 3.6 cikin 100 a cikin shekaru 5 masu zuwa, wanda ciki har da shekarar zaɓe ta 2027 da ke Na'am.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To in baki manta ba, su waɗannan hukumomi da hukumar lamuni ta duniya IMF da wannan bankin, su dama gaskiya zan yi amfani da wata kalma amma dai ba ta da daɗi, amma zan faɗa. Kamar kannukan farautar ƙasashen Turai ne.
Ya salam.
A kullum ba su da aiki sai ya za a yi a daƙile ƙasashe masu tasowa, musamman ƙasashen mu na Afirka. Saboda shugabanninmu wasu daga ciki gaskiya suna da rauni wajen shugabanci. Ko dai suna so su sami mulkin su ya zarci ko su ci gaba da mulkin su, su ba su kariya. Shi sa za su yi ta bullowa da bujurowa da shirye-shirye da manufofi marasa inganci waɗanda sun san manufofin nan masu matsala ne. Amma sai su tilasta shugaba sai ya amfani da su domin sun san ba zai kai labari ba, ko kuma a'a talakawan ƙasar ba su ji daɗi ba. Su kuma a kullum ba sa son ji daɗi. Saboda haka ta Allah ba ta su ba.
To.
Babu irin hasashe da ba a yi ba akan Najeriya. An ce za ta ruguje.
Gaskiya.
An ce tun zamanin marigayi Janar Sani Abacha, Allah ya ji kansa.
Ake ta wannan hasashen cewa haka.
An yi ta hasashe cewa Najeriya za ta kawo ƙarshe shekara ta kaza, shekara ta kaza, amma Allah yana nan da mu. Kai tun faɗan mai tatsi ne.
Insha Allah. Insha Allah.
Hajiya Binta, tun faɗan mai tatsi ne suka yi ta wannan abin da ake cewa projection. A ce kaza, a ce kaza.
Aka zo rigingimu kala-kala na siyasa din, ya zo kan maganar rigimar Sani Abacha, Allah ya gafarta masa, janar, da sauran shugabanninmu da aka yi ta wannan rigima a lokacin nan, Yar'Adua marigayi da abin nan Abiola, duk wannan rigingimun duk fa shirye-shiryen da suke ne wai Najeriya ta durƙushe ko ta tarwatse. To amma Allah ya fi ƙarfin su.
To baba, kamar shi wannan labari na wannan hasashe da Bankin Duniya ya yi, wato za a iya cewa mu kusan a musulunce ba a cika sanyin irin wannan hasashen
Hasashen ba.
Ma ina.
Domin yawanci akan ce bala'i da baki ake ja shi.
Kuma an ce mana dama maza sallallahu alaihi ya ce ka faɗa alkhairi
ko
ko kai shiru.
Ko kai shiru.
kai shiru.
To su ai ba alkhairi.
Kuma ai sunan gaibu ma sai rabbil izzati.
Yawwa, to a su a kullum suna fitar da wasu alƙalima waɗanda za su jawo wa ko su fito da wani abu wanda zai yi tasiri akan tattalin arzikin mutane. Da yawa daga cikin abubuwan da ake, wani abun bai ma zo ba, hasashe ne.
Hasashe ne.
To hasashe kuma in ya zama ba na alheri ba ne, wani abun a rabu da shi ma ya fi.
Ƙwarai kuwa.
Haka ne.
To da yawa kuma za ka gani za a iya cewa su sun san me suka shirya mana.
Yawwa, haka zan ce maka.
Sun san me suka shirya mana.
Shi sa suke wannan hasashen.
Tunda idan ka duba da yawa dukkanin abubuwan da suke faruwa a yanzu da halin da ƙasar mu take ciki da ma wasu daga cikin ƙasashe masu tasowa irinmu irinmu irinmu, za ka gani wato duk waɗannan bankin lamuni na duniya, bankin duniya da sauran asusu asusu da hukumomi da suke da alaƙa da kuɗi a duniya da ba da rance, za ka ga su ne suke taka rawa wajen haɓakar tattalin arzikinmu ko durƙushewarsa. Tunda su za su zo su tilasta a ci bashi. In an ci bashin nan kuma dole sai an kafa muku wani sharaɗi wanda idan aka duba ana tafiya za ka ga illarsa ƙarara. Ga dai halin da muke ciki.
Haka ne.
A nan muna gani yadda a hukumomin, musamman ita shi asusun ba da lamuni na duniya IMF, irin abubuwan da shawarwarin da ya dinga bayarwa game da tattalin arzikin Najeriya. Aka zo aka buƙaci a cire tallafin man nan.
Ƙwarai kuwa, aka cire.
Aka zo aka cire. Aka zo aka buƙaci ɓangaren wutan nan a ƙara kuɗi. Aka zo aka buƙaci ɓangarori daban-daban da mutane suke samun walwala a cikinsu. Aka zo duk aka zare tallafinsu, aka murƙushe abubuwa. To yanzu kuma daga baya ai kaga yadda suka zo suka dinga cewa duk tsare-tsaren sai su ba gwamnati shawarar cewa idan kun cire wannan sai ku fito da tsari na ba da tallafi, wato palliatives da ake cewa. To kuma da kansa kuma asusun ba da lamuni na duniya a kwanakin baya yake cewa fa halin da 'yan Najeriya suke ciki, wannan tallafin da ake basu ba ita ce mafita ba, a dole a zo a nemi mafitar da za a yi. To kaga irin waɗannan su ne wa shugabanninmu ingiza mai kan turuwa. Saboda haka
Kuma mai blouse, laifin shugabannin namu ne. Ni nasiha da zamana, zaɓe ya fara towa 2027, da masu son tsayawa takara da shi shugaba ƙasa mai son tazarci, muna ba su shawara su tsoron Allah.
Haka ne.
A shugabancin nan Allah ne ke ba da shi, kuma ya faɗa Alƙur'ani ƙarara, mulki nasa ne, shi ke ba da shi ga wanda ya so kuma ya karɓa a lokacin da ya so ga wanda ya so.
Ga wanda ya so.
Ni ne shawara su tuna cewa ko ba musulmi ba ne shugaba, ya san cewa zai mutu kuma zai haɗu da Allah. Saboda ka ji tsoron Allah, su daina yarda waɗannan ƙasashen suna amfani da su, suna wahal da mutane. Yanzu duk shugaban da ke Najeriya, shi kansa mai girman shugaban ƙasa ya san halin da ake ciki, domin ana ba shi bayanan abubuwan da ke faruwa. Saboda haka me dalilin amfanin wani yana Amerika ko yana Ingila ko yana Paris ya ringa juya akalaka, ya ringa nuna maka abin da za ka yi bayan wannan abin ba alkhairi ba ne?
Gaskiya dai.
To ai babu bashin ne ba za a iya haƙura da ci ba.
Me amfanin
Dole sai an ciyo bashin.
Misali, ai tsoro suke ji.
Su kuma ciyo wannan bashin shi ma ba lafiya.
Idan suka ce ba za su ci ba, Yanzu ba na manta zamanin marigayi Janar Sani Abacha. Ai wannan kuɗin da ake ta magana Abacha loot, Abacha loot, babu wannan kuɗin, ƙarya ne.
Ya so ya maida
Kuɗi ne da ya kwashe su gaba ɗaya, ya ce to ba ana bin mu bashi ba, sai ya kwashi kuɗin ya je ya samu, ya ce ga kuɗin ku mun biya. Suka ce ba su karɓa ba.
A wuce wajen.
A wuce guri, suka ce ba su karɓa ba. Ai ba haka tsarin su yake ba, ba condition ɗin da aka ce ba kenan. Sai ce to shikenan, aka samu wani account aka zuba wannan kuɗin. To bayan an zuba wannan kuɗin, ya ce duk shekara su dinga kwashi har da kuɗin ruwa ya a calculating. Allah ya gafarta wa Sani Abacha.
Amin.
Amma a ƙarshe suka ce da a lokacin da kwanan sai ya ƙare, sai aka juya magana aka ce wannan kuɗin wai kwashewa ya je ya ɓoye su a ƙasashen waje.
Sai aka ce shi ya ɗebe su ya je kai su ya ajiye.
Kaga rashin adalci. So kuma yan jaridunmu na Najeriya aka yi ta amfani da su, sai a yi ta caption, a ta rubuta labarai na ƙarya.
Abacha loot, Abacha loot. Bayan marigayi Janar Sani Abacha mutum ne mai kishin Najeriya. Wallahi tallahi, yadda aka yi rating ɗinsa, yadda aka tsara abin ɗinsa. Sani Abacha a kishin ƙasa, wallahi za ka kwatanta shi da su marigayi Sardauna Sokoto.
Allahu Akbar.
Saboda su sun fahimci waye shi. Shi yasa duk wani makarkashiya aka yi masa da kutun gwila.
Ya sani.
Ya sani. Kuma ya san irin abubuwan da zai ɗauka ɗin, ba sa so ya tsallake ya kai wannan lokacin.
Ya san hanyoyin da zai biya warware.
Ya san hanyoyin da zai bi. Allah ya gafarta masa.
Amin. To bari mu tsallaka ga labarinmu na gaba dai a leadership ɗin, wanda yake cewa yadda ake fuskantar damunar bana, sabbin hare-hare na barazana ga shirin wadata ƙasa da abinci. Yawan kai hare-hare da 'yan tada ƙayar baya suke yi, musamman a jihohin Borno, Benue, Niger, Plateau da kuma Zamfara, zai kawo naƙasu ko kuma daƙile wa manoma harkar nomansu, wanda yana barazana ga samun abinci a shekara mai zuwa.
Gaskiya ne. Akwai kiyashi da aka yi, kiyashin da aka yi tun daga shekara 4 zuwa 5 baya, da Zamfara da Kebbi da Sokoto, dama wuri ne, musamman Zamfara da Kebbi, wurare ne da ake noma musamman shinkafa. Saboda haka makarkashiyar nan da ake zargi tana nema ta zama gaskiya. Sai aka fi ba da hankali wajen ganin an dakushe waɗannan mutanen. Kashi 80 na noman da ake a Zamfara da Kebbi babu shi.
Subhanallah.
Saboda yawan hare-hare da ake kaiwa.
Ba nutsuwa.
Babu nutsuwa.
Babu.
An sha labarai, mun sha labarai. Manomi zai je yana shuka da 'ya'yansa, a kwashe su. Wasu kuma ba ma kwashe su za a yi ba, sai a harbe su.
Subhanallah.
So sai ka gane, ka rasa ganewa wai menene makasudin ko menene motive, abin da ake cewa motive a turanci.
Manufa.
Me manufar wannan abin? Talaka ya je gona, shi ba ma'aikacin gwamnati ba, ba ɓarawon gwamnati ba, ba mai bindiga ba, amma ka je ka same shi a gona da yaransa ƙanana, ka far masa yana shuka abin da zai ci, ka harbe shi.
An far masa.
Subhanallah.
Shi sa akwai gonaki da yawa da ba a noma, kusan kashi 80 abin da aka kiyasta shi ne gonakin nan na Zamfara da Kebbi ba a noma su. Kuma shinkafar da ake noma a arewa, kusan a Zamfara da Kebbi ita ce kusan kashi 80 zuwa 90. To an daina.
To baban, ka duba, wato ko da jihohi irin su Borno ma, idan ka duba yadda harkar noman tasu ta sakwarkwace.
Kaga Da kifi, da harkar kifi.
Da harkar kifi, yawa, irin wuraren Baga da duk ma wasu ayyuka da ake yi waɗanda suke na haɓaka tattalin arziki da kasuwanci da komai, yanzu ko 'yan kasuwarsu abubuwan duk sun kwanta.
a wajen Baga ɗin nan. Sun ja da baya, babu.
Duk sun ja da baya, wani ya cinye jarin, wani ya yi abu.
Ƙwarai kuwa.
To dole waɗannan abubuwa fa na rashin kwanciyar hankali su kawo tsaiko, su kuma rikita tattalin arziki, wanda dama an ce zaman lafiya ya fi zama
Su tada hankali sosai. Harkar noma.
Ya fi zama ɗan sarki.
Ne mutum Wani sarki ma ce ya fi sarkin ma gaba ɗaya.
To Allah ya sa ya kawo mana ƙarshen waɗannan tashe-tashen.
Kwanan baya na ji rundunar sojan Najeriya ta yi wani magana a damunar bara cewar ta yi alkawarin ba da tsaro ga manoma a gonakinsu. To don Allah da Annabi muna kira ga jami'an tsaron Najeriya, rundunar tsaron Najeriya ta yi ƙoƙari duk inda ka san ana noma ɗin nan, a ba da hankali, a mai da hankali wajen ba su tsaro manoman nan namu. Tun daga safiya har su kai magariba a gonakinsu, a ba su tsaro su yi noma, domin noman nan shine zai warware matsalolin kashi 80 zuwa 90 na matsalolinmu zai warware. Idan ba a yi noman nan ba, akwai talauci, akwai yunwa, ina za su je su samu abinci?
Gaskiya.
Babu. To amma don Allah mai girma shugaban kasa, a yi ƙoƙari a ba wa sojoji umarni a Zamfara da Kebbi da wuraren da ake rashin kwanciyar hankali nan da Niger ɗin nan. Kaga Niger ma suna noma sosai. A ba su kariya, a kula da su. Sojojin nan a baza su, su kare su, su tabbatar an yi noma, an samu abinci.
Insha Allah.
To yayin da ko a jiya mun tattauna akan batun tsaro, wanda shugaban ƙasa yake cewa ya ba da umarni a gaggauta kawo ƙarshen matsalar tsaro a ƙasar nan. Wato tsohon controller janar na hukumar kula da shige da fice ta ƙasa, Muhammad Babandede, ya buƙaci gwamnatin tarayya, ya ba gwamnatin tarayya shawara da ta tura jami'an soja da suka yi ritaya, ko kuma kamar ya ba da shawara ne jami'an soja da suka yi ritaya a yi amfani da su ko kuma a tura su Su taimaka wajen yaƙi da ake da yaƙi da 'yan ta'addan nan da ake fama da shi.
Gaskiya ne.
Ya ba wa gwamnatin shawara. Ya yi jawabi ne a wajen bikin cika shekaru 21 da kafa cibiyar samar da zaman lafiya a Abuja.
Gaskiya ne. To shi dama soja, dokar soja dama ni Nicholas Gon ƙyale ka ba.
Ah, bismillah, bismillah.
A dokar soja an ce yayin da ka kai janar, kaga kenan ya tashi daga kan lieutenant general, brigadier general, da major general, da general.
Ka je kololuwa.
Ka je kololuwa, amma har yanzu kana service.
To.
Idan wani abu ya taso za a iya dawo daga haka ne aka ce.
Kuma su ne suka san dabaru, su ne suka san duk wata dabara ta kwantan ɓaunan ta yadda za a yi a daƙile ko kuma a ce Wannan babban matsala.
Ba sani ba Na yaƙi. wannan matsalar. Wannan shawara ce Shawara ce mai kyau.
Ta ƙi ci ta ƙi cinyewa.
In dai za a amfani da wannan shawarar, to muna da tsoffin sojoji nan, manya-manyan mutane waɗanda sun san harkar su yaƙin nan. Wasu sun yaƙin duniya, ba yaƙin duniya ba, wasu sun yaƙin duniya, ai ka tashi daga aiki. Amma wasu daga cikin sun yaƙin basasa kuma sun yi kwamandoji a lokacin yaƙin basasa nan. Ya kamata lallai su a samu wani gurbi ko me ake cewa, wani yanayi da za a haɗa su guri guda su dinga ba da shawara.
Kuma a jawabin nasa kaga yayi jawabi cewa akwai ƙwararrun ma'aikata a cikinsu wanda ake tilastawa suke yin ritaya dole.
Gaskiya ne.
Waɗanda wasu lokacin ritaya bai
Yawwa, wasu lokacin su ma bai yi ba, an tilasta su sun yi.
Bai ba, saboda siyasa.
To da za a yi amfani da irin waɗannan a haɗa da su da sojojin da ake da su a ƙasa.
Gaskiya ne.
A taimaka wataƙila, ko kuma ba za mu ce ma wataƙila ba, a hasashe za a iya cimma nasara da ake buƙata.
Haka ne. Gaskiya ne.
Saboda su ne suke da sanin duk wani, me zan ce, makama ko kuma mu ce dabarun kama irin waɗannan ɓata gari da suka addabi ƙasar nan.
Gaskiya ne.
Wato baba, ni abin da zan ce dangane da wannan shawara, na farko dai wannan shawara ce mai kyau, kuma shawara ce da ya kamata a yi la'akari da ita, don ko a wannan dai satin ne akwai wani dattijo da shi ma na je magana makamanciyar irin wannan da muke tattaunawa da shi.
Gaskiya ne.
Saboda a kowane lokaci an ce da ɗan gari akan ci gari.
Ci gari.
Haka yake.
Mutumin da ya zo ya kwashe shekaru yana aiki na tsaro, ya san komai, kuma da ransa da lafiyarsa yana zaune. Idan aka yi la'akari da cewa saboda yanzu ya fita daga cikin tsari, ko ya bar aiki, ko ya yi ritaya ta shekaru, ko kuma ritayar dole.
Dole aka yi masa. An ajiye shi ana ganin kamar ba shi da wani amfani da zai.
Yawwa, saboda wani lokacin idan aka zo In aka zo naɗa wasu daga cikin shugabanni, idan akwai waɗanda suke matsayi ɗaya, to dole a yi wa waɗancan ritaya saboda wannan shugaban ya samu sakewa ya yi shugabancinsa.
Abin da yake so.
Haka tsarin wato aikin ɗamara yake.
To.
To a wannan yanayi akwai waɗanda za ka ga sun bar aiki ko an musu ritaya ba dan lokacin ritaya su yayi ba, sai dan wannan irin wannan sharaɗin na wato naɗa muƙami ko wani abu makamancin haka.
Lokacin su yayi.
Gaskiya ne.
To irin waɗannan suna da rawar da suke takawa, sun san kuma abubuwan nan ciki da bai.
A yanzu ma suna da rawar da za su taka, za ka ce inda za a haɗa da su
To za a Yawwa.
Inda za a haɗa
Aka shigo da su irinsu, ko da ba su shiga fagen daga ko an yi abubuwa da
a yi amfani da su ɗin.
Ɗau bindiga ba.
su Yawwa, an ɗau bindiga ko kuma an sa sun jagoranci wata tawaga ko wani abu makamancin haka, a za a iya zama da su, shawarwarinsu shawarwari ne waɗanda suke tabbas idan aka haɗa ƙarfi da ƙarfe suka kawo aka kawo aka harhaɗa, to za a iya fitar da mafitar da ba a
Gaskiya ne.
A jawo su a jiki.
Jawo su a jiki.
Yawwa, akwai waɗanda kuma za su iya ɗaukan bindigar su ɗaura ɗamaran ma su shigan, suna nan da yawa daga cikin su.
Sosai.
Gaskiya ne.
Tunda nan kamar da yake faɗa, akwai wanda a cikin su ka gani an yi musu ritaya dole, ba lokacin su ne yayi ba.
Wato kaga maganar ritayan dole nan, Hajiya Binta, yana da illoli da yawa. Kuma ba wani abu ke kawo ba, siyasa ke kawo.
Ya Allah.
Yanzu misali yanzu ina shugaban ƙasa misali, sai in ga cewar wannan shugaban sashi kaza na tsaro shi nake so, lokacin ritaya sai ya yi fa, amma sai in ko in riƙe shi ya ƙi ritaya. Na baya na wanda suke neman su hau har lokacin ritaya sai su ritaya, shi kuma na riƙe shi ya ƙi ritaya. Ko kuma akwai wanda igiya uku ce ko huɗu tsakaninsa ya sami ya kai wannan matsayin, sai in idan na cire wannan din, sai in ɗauko na ƙasan nan wanda mataki uku ya rage ko huɗu ya hau wannan magana, sai in kawo shi.
Kawo shi.
Kaga gaba ɗaya waɗanda suke matakin nan huɗu, duk wanda ke wannan gurin ya tafi ya bar aiki. Saboda tsarin su masu ɗamara, ba za a ɗauko wanda yake mataki uku ko huɗu kafin ya kai mukami sannan ka zo ka ƙyale wannan mutanen su ci gaba da yi masa biyayya ba, ba zai yiwu ba.
Ba zai yiwu.
Tunda suna saman sa, seniors ɗinsa ne.
Gaskiya ne. Gaskiya.
So wannan abun shi ke kawo za ka tarar muna da sojoji masu hazaƙa wanda sun an kashe kuɗi mai yawa wajen horon su. Ka san horon soja akwai kashe kuɗi da yawa.
Akwai kashe
Ba kaɗan ba.
Eh, da sojan ƙasa da sojan sama da sojan ruwa. Kafin mutum ya kai wannan matsayin level ɗin wajen horo, wallahi Hajiya Binta, ba ƙaramin kuɗi ake kashewa ba. To amma in banda Najeriya, babu inda za a zo gaba ɗaya sai ka ji duk an kore su ko kuma duk an musu ritaya. Ba ƙaramin asara aka yi ba. Kuma sai ka yi ƙoƙarin na ƙasan nan su ma ka ɗibo ka kashe kuɗin a kansu wajen wannan horarwa.
An taso da su.
An taso da su, su ma su samu wannan matsayi. So ina kira ga shugabanninmu don Allah da a rage irin wannan son zuciyar wajen yi wa mutane ritaya ko kuma ɗauko na ƙasa a bashi mukami wanda bai kai ga wannan matsayin ba. Haka wannan ba ƙaramin asara ake ba tattalin arziki da sauransu.
Wannan dai shawara ce gaskiya mai kyau Wanda kuma idan gwamnatin tarayya za ta yi amfani da ita, a hakika za a samu abin da ake buƙata.
Shawara ce. Insha Allah.
Tunda dai yanzu dai babu abin da yake ciwa Najeriya tuwo a ƙwarya irin matsalar rashin tsaro da ake fama da ita. Duk inda za ka leƙa, saƙo da lungu a cikin Najeriya, wannan dai matsalar ita ce. Ba ga jihohi ba, ba kuma ga misali Tarayya ba.
tarayya ba.
To Allah ya sa mu dace.
Amin.
To ina ga bari mu ɗauki labari ɗaya a gurguje, wanda daga shi kuma sai mu tsallaka ga fagen wasanni. Bari mu je ga labarin da gwamnatin Najeriya ta ce ta amince za a baiwa mahajjatan ƙasar nan kuɗin guzurinsu a hannu maimakon amfani da katin ATM ko kuma asusun banki. Kaga wannan ba ƙaramar dabara ba ce ba.
Wannan abu ne mai kyau gaskiya.
Amma ka sa abin da ya faru? Shi Malam Farfesa Abdullahi Sale Pakistan, kasancewar ya ga matsalolin da aka samu a baya, wadda har ta kai aka cire wancan shugaban hukumar bisa matsaloli da aka samu. Sai ke ganin cewar watakila dan a tabbatar da abin da ake cire accountability a wajen raba kuɗin nan. Ka san harkar raba kuɗi, duk abin da aka ce za a yi shi cash, kuɗi hannu, A raba mutane kuɗi.
A hannu.
To in ba sa ba sai an samu ɗan gibi da ɗan sassabe da Yawwa, da ɗan sassabe, yau kamar yadda aka samu a shekarun da suka gabata.
Kamar yadda aka riƙa samu a wancan shekarar da ta gabata. An samu ƙalubale da yawa.
To shi tunaninsa yana ƙoƙari ne ya kawar da waɗannan abubuwan. Ko a yanzu rigingimun nan da ake fama da shi a hukumar NAHCON ta ƙasa baki ta hukumar alhazai, ai ba wani abu ba ne. Shi farfesa ya fuskanci halin da aka samu kamar yadda na gaya miki a baya. Ƙoƙarin da yake shine ya kare mutuncinsa a matsayinsa na babban malamin addinin musulunci kuma liman, dan ya sha faɗa cewar shi wakili ne na ɗaya na mutanen Kano, wakili ne na limaman Najeriya, wakili ne na malaman Najeriya. Kuma wannan shine karan farko da aka bawa malami shugabancin wannan hukuma, almajiri. Da dukkanin su 'yan boko ne. Permanent secretaries ake ɗaukowa daga ministries na Abuja, manyan sakatarori na gwamnatin tarayya ake naɗa su.
Ake ba su.
To sai aka samu canji wannan karan, aka ɗauko malami. So abin da yake ƙoƙari shine ya ɗau mataki na ganin cewar bai ba wa malamai kunya ba, bai ba wa mutanen Kano kunya ba.
Aka ɗora shi a kai.
To amma yanayin da ya samu kansa a ciki din, wato sai zamanto yana shan wahala wajen gudanar da aikin a yanzu.
Hakan zai haƙura ya ƙarasa gaskiya kam.
Ƙorafe-ƙorafe da waye da koke-koke sun yawa.
Haka ne.
To yanayi ne da ba a saba irinsa ba. Shi kuma ya kawo yanayin da yake so ya ga cewar an tsaftace ayyukan, an samu tsafta wajen gudanar da wannan ayyukan.
Gaskiya ne.
To wato baba, kusan za a iya cewa abin yana da kowanne yana da nasa muhimmanci. Amma idan ka duba yanayin mutanen da suke zuwa aikin hajjin nan, da yawansu za ka ga ba 'yan boko ba ne, wasu tsofaffi ne, wasu ba 'yan da gaske baba.
Amma yanzu akwai wanda bai da ATM ko yanzu a Najeriya?
A za sun fi yawa ma.
Masu harkar banki yanzu ko a ƙauye in ka je, ni haka nake gani a
To ai ko kasuwar ƙauye yanzu idan zaka je, babu wani ɗan kasuwa da zai yadda ka ce masa wai bari kai masa transfer kuɗi. Ai sai dai dole ka ɗauki kuɗi a hannu ka bashi.
A wannan rashin sanin rashin tabbas ne, kar ya makale a sama.
Kuma yanzu aka ce misali su tafi da ATM su je su cira a can gurin, kuɗin da zaka cira ba kuɗin ka ne na Najeriya ba.
kai Haka ne.
Zaka ciri kuɗi ne wanda baka san kansu ba, wani ma bai san yaya zai ya kashe su ba.
Yanzu yanzu baba, abin da za ka yi la'akari da shi ko a nan ka duba, ba ma a ƙauye ba, a nan cikin gari ka duba dattijai waɗanda shekarunsu suka ɗan ja, ka gaya suke fama da ATM, kai POS ma, wani pin ɗinsa ma da za a ce faɗi lambarsa wani bai sani Sai dai ko ya taho da yaro ko ya taho da wani ko wani abu makamancin haka.
Haka ne. Wajen cire kuɗi. Bai sani ba. Musamman lokacin da aka yi cashless ɗin nan.
To yanzu ka kaddara yanzu mutum yanzu an ba shi kati kawai an ce shi ne, to wani ma ba zai yadda ba ma.
Rashin kuɗi a hannu.
A guje.
Kuɗin ne a ciki.
Wato abin da na fahimta, wannan tsarin yana son a ɗau dogon lokaci da wayewar da kai ga alhazan, a koya musu
da wayarwa da koyarwa da sauransu.
Tunda shi kansa
Wataƙila
Amma yanzu kawai ka ɗauki mutum ya sai da shanunsa ko ya sai da hatsinsa,
kuɗin.
Ka ba shi ATM card.
ya zo ya fito ya biya wannan miliyoyin zai tafi aikin haji, kawai ka ba shi wani kati ka ce wannan ne kuɗin ka.
Ka ɗauki kati ka ce masa. To ai kaga ko akwai rigima a ƙasa.
Kasashen duniya haka suke fa.
Ba za ka je Saudiya yanzu ka ga wai ana yawo da kuɗi ba.
To ai yanayin mutanen,
ai
To haka ne.
yanayin mutanen zaka duba.
Haka ne,
Sannan kuma su wani tsari suke kan a kai wannan yanayin.
Haka ne, ilimantarwa da
Yawwa.
Sai an duba ilimantarwa da wayarwa an kai wannan matakin.
wayarwa. Gaskiya ne. Haka ne.
Gaskiya kam.
Ko a yi gwaji ma, tunda a waccan shekarar an yi makamancin irin wannan, duk da cewa su na ganin kamar raba biyu aka yi, aka ba da wani a kati, wani a
Wani a
Wani a hannu.
Wani a hannu.
Idan na kati ya samu matsala,
Yawa, to
Ga shi a hannu.
Aka ci tuwo da wannan.
To ka gani, to yana da kyau gaskiya duk irin waɗannan tsarika ci gaba ne gaskiya a duniya, tunda wani abun in ka je da yawa wuraren siyan, ba wai ma ka sai ka zaro kuɗin ba, kawai bayarwa za a su zari kuɗin su su baka.
Amma sai a hankali. Ka huta.
Kenan.
To shi ma wani sauƙin ne.
Kaga da matsalolin sacewa.
Yawwa, da matsalolin sacewa da damfara da sauransu.
Damfara da ake mutane. Duk ba za a samu ba.
Haka ne.
Amma kuma zai iya ba da ƙofa kuma da za a yi wata damfarar ita ma ta wannan ɗin.
Abin da zan ce kenan, wannan dole dai yana dai ga
Mutane wani ya ce ciro min, in an ciro a maƴar dabara.
To ai ba dan Najeriya zaka ba ya ciro maka ba. Ai in ka je kanti misali, ko kantin a sai da abinci ko kantin sayan kaya, in na saya wannan riyal na saya, na sayi shi riyal 10 ko 20, ka fito da ATM card ɗinka ka ba su su cira su baka abinka.
Ai baba, ka ce ba ɗan Najeriya ba, ai ko ina akwai mara gaskiya.
To kai dai Allah ya sa mu dace, amma wannan gaskiya kan ba ƙaramar dabara ba ce ba, sai dai kuma su kansu a hukumar jin daɗin alhazai ta ƙasa sai sun yi
Haka ne.
Ɗau lokaci ana horarwa.
amfani da wannan dama su ɗauki lokaci Da kuɗin da za a
Ilimantarwa da horarwa.
wayar da kai.
danƙa musu a hannun ma dole sai an daɗa wayar musu da kai ta yadda za su adana kuɗin su, saboda wannan ɗin ma ba ƙaramar barazana ba ce ga su kansu
Haka ne.
Shi kansa kuɗin idan an je fa siyayyar baba, sai ya ga mutum ya sai abu ɗan ƙanƙani ya ba da kuɗi da yawa, bai gane kan kuɗin ba, gane kan kuɗin.
maniyyatan. Kuma ya rikirkice saboda bai san menene, bai san riyal 1 nawa bane, riyal 50 a matsayin kuɗin Najeriya nawa yake ba.
Riyalan nan bai Riyalan nan. Gaskiya ne.
To Allah ya sa mu dace.
Amin, amin.
Amin.
To masu kallon mu, kar a sha'afa dai kuna tare da shirin Ina Kwana daga nan gidan talabijin na Muhasa, da Hausa muke magana. Za mu je hutun rabin lokaci, da muka dawo kuma za mu leƙa fagen wasanni tare da Abdullahi Musa Huguma. To alhamdulillah, masu kallon mu, barkamu da dawowa daga hutun rabin lokaci a cikin shirin Ina Kwana. Bari in miƙa ku ga Baba Goma, fagen wasanni.
Ai shi ma mai blouse ba dama ne ai.
A baba.
Ai goalkeeper ne.
Eh to ai dama ni yanzu sai dai in juya.
Mu ball boys ne baba.
Goalkeeper ne.
Kalle ku kuma in kasa kunne na in ji fagen wasanni.
To gaskiya ne. To masu kallon mu, barkanmu da zuwa wannan ɓangare ko wannan bari na harkar wasanni da muke kawo muku duk ranar Juma'a. A yau muna da za mu yi duba ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars. Ka san mai blouse da Hajiya Binta, ƙungiyar Kano Pillars ita ce ƙungiya ta al'ummar Kano,
Sosai.
Haka ne.
wanda gwamnatin jihar Kano take samar da kuɗi wajen tafiyar da ita da gudanar da ita. So ƙungiya ce tamu, taki, ta mai blouse, ta Malam Khalifa da sauransu.
Ta kowa da kowa, al'ummar jihar
Gaskiya
Yawa, so wannan ƙungiya a wannan kakar wasanni ta shiga wani hali wanda a waje ina jin ra'ayoyin mutane suna nuna damuwarsu akan yanayin da ta samu kanta a ciki. Ƙungiyar Kano Pillars, ba na mantawa, ƙungiya ce da ta yi shura wajen harkar ƙwallon ƙafa a nahiyar Afirka. Ba na mantawa akwai lokacin da ta ji kusan muka je har ƙasar Masar a filin wasa na Cairo. Mun yi commentary, mun yi sharshin labaran nan live daga can. Ƙungiyar ta ci ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Ahly, ta fita ita da gasar ƙungiyoyin zakarun ƙwallon ƙafa na Afirka.
Ita Kano Pillars.
Ita Kano Pillars tana kan shura ta lokacin nan a zamanin gwamnatin Malam Ibrahim Shekarau. Ta yi ƙoƙari kuma daga baya har abubuwan suka zo su kawo ga haka, yanzu ga yanayin da ta samu kanta a ciki. Shine muka ce to bari mu tura wakilin mu Umar Adamu Rano ya jiyo ya ra'ayoyin mutane, yaya abin ya kasance haka, me suke gani game da wani abu da ya faru.
To me ya kasance da itan baba?
A yanzu halin da take ciki ƙungiyar, gaskiya za mu iya cewa tana tangal-tangal, domin ba mun saba ita Kano Pillars Ta zama ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ba ta wuce wannan. Amma a yanzu ita ce ta takwas a jerin rukunin ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa na standard ɗin da suke a Premier League na Najeriya.
To, bari mu je
Kuma tana da point, tana maki 47.
Haka ne.
Saura wasanni huɗu a gama. So wannan shine tsoron masu kallon ƙwallon ƙafa. Amma a yanzu bari mu gabatar da Umar ya kawo mana rahoto na musamman akan wannan hali da ake ciki da wannan ƙungiya.
Komai dai abu na Allah ne. Allah shi yake yin duk abin da ya ga dama. Amma muna fatan nasara Pillars, za mu kai da gashi. Za mu iya kare matsayinmu insha Allah. Ƙoƙari in an kai da gashi, ƙoƙari ya danganta da kwace-kwacai da players, su za su ƙara dantse, su ƙara ƙoƙari akan har mu kai da gashi, mu kai ga inda muke so mu samu mafita.
Gaskiya ne, alhamdulillah ala kulli halin, godiya ta tabbatar ga Ubangiji. To kawai dai dan jan hankali guda ɗaya zuwa biyu da zan yi wa shugabannin Kano Pillars. Matsala ta farko da muke samu, muna samun rauni wajen teamwork ɗinmu. Menene teamwork? Misali, wannan shekarar mun fara kaka ta yi kyau, 'yan wasa sun yi kyau, to sai a ɗauki wanda ya fi ƙoƙari a cikin team ɗin, sai a ɗauke shi, kaji an ce shekarar nan baya cikin team. To kaga ba za a iya samun haɗuwar kawuna ga 'yan wasanmu ba. Yau ka yi ƙoƙari, aƙalla wanda ya fi kowa cin bal a cikin Kano Pillars, shekara mai zuwa in ka zo ba za ka gan shi ba.
Kana nufin rashin jajirtattun 'yan wasa ne yasa Kano Pillars ta zamo tana daga baya baya kenan?
Gaskiya irin wannan ma yana daga cikin na ɗaya da yake bamu matsala a cikin team ɗin Kano Pillars. Sannan sai wani abu na magoya bayan mu da nake so in ɗan ƙara jan hankali. Ala kulli halin, duk lokacin da ka tsinci kanka nasara ko rashin nasara, haƙuri shine maganin komai. Kano Pillars abin da take buƙata addu'a. Idan kai mata addu'a, to insha Allah Allah zai ɗora ta daga matsayin da take ci, ta ɗauke zuwa sama da haka. To amma mu kullum ba za mu zo gida wai a ce an yi wasa lafiya an tashi lafiya ba, kowa yana ɗarɗar. To wannan abin shi nake so in ƙara jan hankalin supporter mu da sai an yi haƙuri an kai zuciya nesa.
A taƙaice dai ku magoya bayan Kano Pillars kun fara karaya kenan.
A'a, mu ba za mu karaya ba. Yanzu muna da rago, muna na tara, muna da point 47. Na hudun mu ma yana da point 53. To kaga inda muka samu wasan mu guda biyu a jere, insha Allah ina tunanin za mu je inda ma ba a tunani. Ba mu karaya ba, insha Allah za mu kare a matsayi na huɗu. Saura wasa huɗu alin. To kaga kuwa inda za mu ci wasan mu guda uku nan gaba, ko da ɗayan an ci mu, mu ba mu da matsala insha Allah.
Insha Allah wannan kakar wasa ta bana ina da ƙwaƙƙwaran zaton za mu ƙarƙare a matsayi na huɗu. Ina da confidence akan haka.
To amma me baka wannan ƙwarin gwiwa?
Alhamdulillah, matsawar yanzu gwamnati za ta kula da walwala da jin daɗin wannan 'yan wasa, to insha Allahu, insha Allahu za mu samu nasara, za mu ƙarƙare a na huɗu, saboda halin da ƙungiyar take ciki yanzu shi ya kawo koma bayan da take ciki a yanzu. In dai Allah ya sa gwamnati har in ta ji, don ni yanzu ina da kyakkyawan zaton cewa gwamnati ma bata san halin da kulab ɗin nan yake ciki ba ne, shi ya sa.
To amma wani hali wannan club yake ciki?
To alhamdulillahi, 'yan wasan nan suna buƙatar a kula da jin daɗinsu da walwalarsu, domin haka harkar ƙwallon ƙafa take duk duniya. Yanzu ɗan bal, babu yadda za a yi ɗan bal yanzu ya taka ya tafi Rivers, a ce ya je yau, gobe ko jibi ya taso ya yi wasa, bai samu ya huta ya nutsu ba, weather garin ta bi jikinsa ba, ka ce za ka samu sakamako mai kyau. Ya kamata a ce su je da wuri su zauna a garin nan, yanayin garin da shauransu, weather ta ratsa jikinsu. To in Allah yadda ina ganin za mu samu sakamako.
To, alhamdulillahi, muna godiya da irin da wannan baiwa da Allah ya ba mu, har Allah ya kawo mu muka zo wannan ƙarshen kaka, shaura wasa ƙwaya huɗu mu gama. Kaga muna gab da gamawa, sai dai muna jan hankali da a zo a kwance rigiza a sake shiri. Domin magana ta gaskiya, shirin da aka yi baya akwai lam'o'i a cikinsa. Shi yasa nake so in yi amfani da wannan dama in jawo hankalin gwamnati da ta tsaya ta duba, domin mai girma gwamna, lokacin da kake kamfen, a blueprint ɗinka ka sa Kano Pillars a ciki. Amma a wannan yadda ake gudanar da harkar ƙungiyar Kano Pillars, magana ta gaskiya akwai lam'o'i a cikinta, more especially yadda ake gudanar da ita. A ce wai a ce akwai wani tsari wanda ake yi, mu an sauka daga kan layinsa, wanda tsarin za ka bi har Allah ya sa ka ci kofi. To magana ta gaskiya, Kano Pillars an sauka daga tsari, saboda haka dole a dawo a sake shiri in so ake a samu kofi. A sai a duba blueprint na mai girma gwamna Kwankwaso wanda ya yi a baya har ya ci kofuna.
An sauka daga kan wannan tsarin, wani tsari ake yi daban. Saboda haka to a kwance rigiza, a zo a sake shiri, magana ta gaskiya.
A taƙaice dai yanzu.
Wasanni saura huɗu. Muna da huɗu, muna da biyu a gida, muna da biyu a waje. Za mu yi wasa da Rivers. Ina tsammanin ma dai gobe ne yadda dai ake tunani. Inda ranar Lahadi ne za a yi, aka canza schedule. Yanzu nake samun labarin cewa gobe ne in Allah ya yarda. Kuma wannan wasa gaskiya yana da ƙalubale ƙwarai da gaske, sai mun haɗa da addu'a. Kuma dai tafiyar da yadda ake, kowa dai ya ga halin da ake ciki, duba ga yadda kulob ɗin yake tafiya. Akwai 'yan ƙananun matsaloli haka nan da can, amma dai insha Allah muna tunanin za a gyara da zarar saƙo ya je inda ya kamata ya je. Saboda irin abubuwan da suke faruwa a yanzu, magana ta gaskiya, mu a yadda dai muke kyautata zato, in mai girma gwamna ya san da wannan maganar, to gaskiya da dole za a ga canji, saboda da kansa ya alƙawari da kansa. Saboda haka mu abin da muke gani wanda suke a matsala ce gaskiya ta kuɗi, magana ta gaskiya matsala ce ta kuɗi. Ba ma babban matsala yanzu da ake fama da ita ta mota ce. In za a yi tafiya zuwa kudu, mota za ta lalace sau huɗu, sau uku a hanya, kama daga faci zuwa ɗaukewar birki zuwa mutuwa ma motar inji gaba ɗaya ba zai tashi ba. To wannan shine gaskiya shine babban matsalar mu, amma muna fatan Allah ya yarda, muna kira gwamnati tunda tana da kunnuwa da idanu da yawa, kunnuwa da yawa, kuma akwai wakilai, don haka aka yi SA SA, ma'ana masu ba da shawara akan harkokin wasanni, aka yi kwamishina. To mu dai muna fata Ubangiji Allah ya sa wannan saƙon namu ya je kunnen mai girma gwamna, domin gaskiya in dai za a ci gaba da tafiya a haka, wannan abin da a first leg ya faru, magana ta gaskiya da yanzu muna kan jan layi.
Wannan shine rahoto na musamman da Umar Adamu Rano ya shirya mana, ya kawo mana akan waɗannan wasu daga cikin matsaloli na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars. To bisa al'ada na tabbatar da adalci na wannan gida, Muhasa Talabijin da Rediyo, ba ma kwamu sai da zakara. Mun tuntuɓi shi mataimakin darakta na yaɗa labarai na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars, wato shi ma wanda shi ma ɗan uwa abokin aiki ne, Ismail Tangalash. Kuma yanzu Ismail muna tare da shi a wayar tarho.
Kai tsaye.
Kai tsaye. Alhaji Ismail.
Ranka daɗe.
Yawa na ce akwai matsaloli da aka fuskanta akwai a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars, wanda mun ji ra'ayoyi na masu kallon wannan ƙungiya. Wannan ƙungiya ta Kano ce, muna alfahari da ita. To amma kamar a wannan kakar wasanni ta ɗan faɗa wani hali. To me za ka bayyana game da wannan yanayi da ake ciki na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars?
To assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Ismail Abubakar Galashi, kamar da shi mai gabatarwa ya faɗa. A ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars ƙungiya ce ɗaya daga cikin ƙungiyoyi jigajigai da suka fito daga nan Najeriya. Za mu iya cewa ita ce ƙungiya da take wakiltar arewacin Najeriya idan aka zo ana maganar ɗaukaka ko kuma ci gaba da wasu nasarori da ake samu na ƙwallon ƙafa. To tun farkon kakar bana, idan ka duba yadda aka karɓi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars da kuma aikin da aka yi tukuru wurin tabbatar da cewa ƙungiyar ta kasance gwadaban da ya dace, idan ka duba ka na tsanaki, za ga cewa ƙungiyar lallai an samu abin da kusan ake so da kaso 75 cikin 100, duk da matsalolin da jama'a ke ta magana a kai. Na farko, ita kanta hukumar gudanarwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars, ana mako 3 kafin a fara kakar 2024 zuwa da biyar ɗin nan aka kafa wannan hukuma, wato hukumar gudanarwa ta Kano Pillars, ƙarƙashin jagorancin Alhaji Ali Muhammad Umar na yara mai Samba Kurna. A sannan kuma mai horar da wannan ƙungiya, ƙungiyar Kano Pillars ta kasance kafin a naɗa wannan hukumar gudanarwa ba ta da mai horarwa, sannan kuma babu 'yan wasa. 'Yan wasa guda 13 cikin 'yan wasannin da Pillars take ji da su, take tunƙaho da su, sun sauya sheka da Kano Pillars ɗin sun koma wasu ƙungiyoyi. To haka aka zo cikin sati 2 kafin a fara kakar bana, Kano Pillars aka naɗa mai horarwa, shi ne Usman Sharif Sidi Abdallah, wanda kuma cikin ikon Allah da dabaru irin na horarwarsa na kwarewarsa, cikin mako 2 nan ya haɗa tawaga wanda ba ta samu proper pre-season da aka saba samu ba. Aka je Jos aka yi pre-season guda ɗaya na Gusau a halan pre-season, Kano Pillars ɗin ta kai zagayen quarter finals. Ana aka yi experimenting, aka samu players ɗin da suka zo suke buga Pillars wannan kakar ta 2024 zuwa da biyar. Na gaya maka 'yan wasa guda 13 cikin 'yan wasan nan da Kano Pillars take tinkaho da su duk sun bar ƙungiyar, yawanci sababbin 'yan wasa da wasu rore-rore aka yi haka aka zo ake buga kakar bana. Yanzu ga Kano Pillars sai da ta kai mataki da uku a teburin gasar.
Premier League ta Najeriya ta jima a wannan. In ka ɗauke wasanni biyar na baya da Kano Pillars ta buga a kafin wasan da ta buga da Lobi Stars, sannan ta iya samun nasara akan wannan wasa ta buga wasanni biyar ba tare da ta sami tangado ba. To idan ka duba waɗannan nasarorin da Kano Pillars ta samu, muna magana kafin mu zo batun matsaloli, za ka ce tabbatar da cewa lallai wannan ƙungiyar ta Kano Pillars an yi ƙoƙari, an yi namijin ƙoƙari, duk da irin abubuwan da ake sare ƙungiyar za ta faɗa, ba ta iya faɗa ba. Ƙungiyoyin da suka yi pre-season mai kyau, suka jima wata da watanni suna haɗa ƙungiyoyinsu, a ba su yi irin ƙoƙarin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars take ba. To wannan idan muka duba za mu ga cewa ba a ci.
To Tangalash, kana ji na? Abin da nake magana yanzu, misali akwai zarge-zarge da ake cewar 'yan wasan da ake da Pillars take da su sun fi ƙarfin tim ɗin ma gaba ɗaya. Ma'ana a tim zaka ga normal size, abubuwan da aka sani 'yan wasa da ake buƙata ba su fi 'yan wasa 30 za a yi musu rijista ba, amma akwai 'yan wasa a Pillars da ake tunanin suna payroll, wato suna ana biyan su albashi sama da 'yan wasa 50, 70. Wannan kamar ana ganin cewar zai iya kawo gwamnati almubazaranci ko kuma zai iya kawo wa a kashe kuɗaɗen da ya kamata bai kamata a ce an kashe ba. Me yasa ake da wannan tsari? Ga dasa kuka yi ko kuma a'a ku ne kuka zo a yanzu kuka fito da wannan tsari?
To gaskiya ni ban ma taɓa jin wannan maganan ba sai yanzu da kake faɗa. Ban taɓa jin ta ba. Na san Kano Pillars tana da 'yan wasanni guda 35 waɗanda ta yi rajista na league. Da aka je tsakiyar kaka, abin da ake cewa mid season kenan, wanda kungiyoyi sukan ɗan kawo sauye-sauye cikin tawagogin, saboda akwai wasu wanda suke fita su tafi wasu wuraren, wasu kuma ana gani ƙoƙarin da suka yi na farkon zangon kaka bai gamsar ba, sai a maye gurbin su da sunayen wasu 'yan wasannin, wanda kuma abin da Kano Pillars sun kenan a bana. Amma 'yan wasa a ce guda 50 kaza kaza a Kano Pillars da suke karɓan albashi, gaskiya ban taɓa samun wannan labarin ba sai yanzu da muke magana da kai ɗin nan. Na san akwai guda 35 waɗanda Kano Pillars ta yi musu rijista. Sannan kuma daga cikin 35 ɗin nan an zazzara sunayen wasu waɗanda ake gani ƙoƙarin su bai kai ya kawo ba a zango na farko. Kuma sashin labarai, yaɗa labarai na Kano Pillars ya fitar da sunayen 'yan wasannin da Kano Pillars ɗin ta raba gari da su. Wasu sun tafi wasu ƙungiyoyin, akwai wanda ya tafi nahiyar Turai Sabiya, akwai wanda ya tafi Afirka ta Kudu, akwai kuma wasu irin su Anaful wanda ya koma Ghana saboda wasannin da ya buga a Kano Pillars ɗin kwata-kwata ba su wuce guda uku ba saboda rauni. An zazzara sunayen su, sai aka yi rijistan wasu sababbin 'yan wasannin da suka zo da wasu ƙungiyoyi. Daga cikinsu akwai Hadi Olarewaju wanda ya zo daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayelsa United, akwai ɗan wasa a Gomino wanda ya zo daga RFC, akwai kuma ɗan wasa Jerry Alex wanda shi ma daga nahiyar Turai da wanda tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Kano Pillars ne. Na san Pillars ta mai gurbin sunan 'yan wasanni guda biyar da ta rasa a zangon farko da kuma 'yan wasanni biyar da ta same su domin tabbatar da kaurin tawagar a zango na biyu. Amma 'yan wasanni guda 50 gaskiya ban taɓa jin wannan labari ba sai yanzu nan da kake gaya min gaskiya, amma ban da wannan labarin.
To Ismail Tangalashi, saboda lokaci muna godiya bisa amsa gayyata mu da aka yi aka saurare mu, kuma muna fata idan wasu abubuwa sun taso za a sake saurare mu gidan rediyo da talabijin na Muhasa a wannan lokaci. Muna godiya ƙwarai da gaske.
Ni ma ina godiya, Kano Pillars tana godiya. Na gode.
To madalla, masha Allah. To masu sauraron mu, masu kallon mu, Ismail Tangalash kenan da mataimakin darakta na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars wajen fannin yaɗa labarai. To lokaci ne ba zai bar mu a karkare a shirin shi gaba ɗaya. Ina gani bari mu koma ga Hajiya Binta.
To masu kallon mu, fagen wasanni kenan tare da Abdullahi Musa Huguma. Yanzu kuma za mu tsallaka ga fagen nishaɗi inda za mu kalli Malam Umar Kullum Kullum tare da bakonsa na wannan mako.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatu. Masu kallo da sauraron, barkanmu da sake saduwa a wannan shiri na mai farin jini, shiri mai albarka, shirin sha'irai na nishaɗantarwa a shirin mu na Ina Kwana. Kamar yadda muka saba kowane sati magayyato sha'irai, musamman sha'irai matasa masu tasowa a harkar yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kamar yau insha Allah muna tare da shi ma wani matashin sha'iri wanda Allah ya baiwa da basira da hazaka. Za a ji kowa muke tare da shi. Babban bako, salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullahi.
To barka da shigowa wannan shiri namu mai albarka. To masu saurare za su san cewa da wa muke tare.
To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu saurare, kuna tare da Sammani Ya'u, wanda aka fi sani da Sammani na Ma'aiki. Wannan shine sunana wanda kuma aka sani da shi. Wannan shine sunan da ka tambaya.
To Malam Sammani, kai ma gashi kana ɗaya daga cikin sha'irai masu tasowa. Ban san me ya ja hankalinka ka kasance cikin masu yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am, to kamar dai a soyayya da ita ta ja hankalina game da abin da ya sa na fara yaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma muna mu'amala da sha'irai da dama wanda suke harka ta yaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Tun muna zuwa ana zuwa da mu, muna yin amshi har ta kai ta kawo mu ma mun fara rubutawa, mun fara kaiwa ana dubawa. To yanzu gashi ta kai ta kawo mu yanzu sai dai
To na fuskanci ka kai ma ba ƙungiya ka yi ko islamiyya, ka san wani sha'irin zai ce daga islamiyya ya fara magantar dare ko ta yamma, wani kuma zai ce a'a, tasowa ma ya ji babarsa tana waƙe waƙe ne ba manzo Allah, wata tun ta islamiyya su. To kai kuma binka da sha'irai kenan shi ya jawo maka a nan ka samu hasken da zaka yi bi.
Eh, gaskiya Na'am, kuma akwai islamiyyan ma.
To.
Akwai islamiyyan ma da muke karatu. To akwai wani malamin mu shi ma ana ce masa Malam Ibrahim, yana halifancin fadar Bege. To ainihi dai gaskiya ta silasa ne dai muka fara wannan har muka zo muka buɗe ƙungiya ta mu ta gida, muke abu, muke harkar yabo.
To yanzu Malam Sammani na Ma'aiki, ban sani ba, akalla yanzu ka kai shekara nawa kana wannan harka ta yaban Sayyidina Rasulullahi?
Sallallahu alaihi wasallam. To yanzu dai akalla dai na kai shekara 8.
Kana yaban manzo Allah?
Sallallahu alaihi wasallam, na'am.
Alhamdulillah. To waƙoƙin ka kan rubuta ne ko rubuta maka ake ko kuma kwaikwayo kake ko ƙirƙira kake yi?
Eh, ina rubuta gaskiya, rubutawa nake yi.
To alhamdulillah.
Eh, rubutawa.
To akalla ba a ƙasar ba, yanzu ka rubuta waƙa ta kai nawa?
Eh, to gaskiya waƙoƙin suna ɗan dama.
Sai kai kiyasi ai.
To yanzu akalla ba a ƙasar ba, wa'anda dai aka buga bugaggu suna za su iya kawo 30 da wani abu.
To To wanda ba bugawa fa?
Eh, wa'anda aka buga. Eh, wa'anda ba bugawa masu za su gaskiya za su iya bin 30 ɗin ma.
To lalle zan zo ka san mun wasu a ciki kenan mun ƙara da nawa malam.
Ne mutum, Allah ya saka, ne mutum.
To ba zamani ga sha'irai matasa suna ta tasowa ana ta yaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. To amma kullum mukan ja hankali da kuma shawarwari wurin tsaftace harshe da kyawawan kalamai daɗaɗa wanda za a gaya wa manzon Allah.
Sallallahu alaihi
Kuma a bar annabi a mukamin sana annabi sallallahu alaihi wasallama, ka ɗau mukamin Allah a bashi ko a ɗau mukamin annabi a bawa Allah.
Na'am, gaskiya ne.
Ka gane? To wani irin jan hankali ko wani irin ƙalubale da ake kuke fuskanta, wani kuma mataki kuke ɗauka kai wurin tsaftace harshe da gyara lafuza wurin yaban sayyidina Rasulullah?
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. To a shawarar da zan bayar ga sha'irai masu yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana da kyau duk sha'irin da zai fara yaban manzon Allah ko kuma yake sha'awar zai fara yabo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana da kyau a ce ya je ya nemi ilimi. Ya nemi ilimin sanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma ilimai dai.
Ba a yabo da jahilci.
Eh, ba a yabo da jahilci gaskiya, ba zai iya ba. Ba kamar waƙa ba ne da zaka inga faɗa ƙarya yake abubuwan da ka ga dama.
Gaskiya ne.
To shi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da kyau ka je ka nemi ilimi, ka nemi sani ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma sannan bayan wannan abin da zan ƙara ba da shawara ta gaba, yana da kyau a ce an sa ikilasi, an tsarkake zuciya. Ka yi komai za ka yi, ka yi dan Allah kuma ka yi dan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kar ka ce za ka yi abu domin ka burge wani. To idan dai ka ɗauka yabo ka ce dole za ka burge wani ne ko dan ka burge wani za ka yi, to wata ran za ka daina burge shi wannan wanda kake so ka burge din.
Gaskiya ne, amma idan dan annabi kai, annabi zai karɓi abin da kake.
Yawwa, idan kuma dan annabi kai, kaga annabi zai karɓi.
To Allah ka samu dace, Allah ya mana muwafaka.
Amin.
Masu saurare, muna tare da Malam Samani na Ma'aiki, Jar Kuka Hotoro kenan ko fara duk ya faɗa duk dai shi ya ɗaya ne. To ban shi ba ka ce kana da ƙungiya, wannan ƙungiyoyi namu manya na jihar Kano kake ci ko wata ƙungiya ce taku daban a unguwa ba?
Na'am, to ita ƙungiyar da na yi bayani akan cewa muna cikin wannan ƙungiyar, ta kasance ita wannan daga makaranta muka samar da ita tun muna rubuta ana dubawa.
To me sunan ƙungiyar?
Sunanta ƙungiyar Hadaratu Shu'ara'un Nabi. Muke yin yabo da ita.
Masha Allah. To kuna da kuna da ɗalibai da yawa kenan ko kuma sha'irai da yawa a ciki?
Bayan wannan kuma Na'am, muna da ɗalibai da yawa a ciki kuma muna da sha'irai.
To Malam Samani, a hannun harkar yaban banda malama, kana da wasu jagorori wanda ko suke kuma mudubi?
Na'am.
Domin ka san Bahaushe ce da na gaba ake ganin zurfin ruwa.
Gaskiya ne.
Da ba kai kake yi ba, gashi ka faɗa ka kan bi wasu sha'iran majalisi ko ka saurari kasidun wasu sha'iran dan samun watakila ko ilhama da baiwar yadda zaka yi naka tsarin yaba. To ban shi na ba a sha'iran nan ko kana da wani mudubi ko kuma wasu jagorori wanda suke dafa maka ko da shawara ne a cikin wannan harka ta yaban Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam?
Gaskiya akwai.
Na'am.
Akwai mai gidana wanda shi ya dora ni akan harkar yabo ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma yanzu ba ma yara ya rasu, ana ce masa Isa Alam Ma'aiki. Akwai kuma wayanda suke ba kamar su Aliyu Haidar, shi ma muna tare da shi. Shi ma lokacin yakan iya bani shawarwari akai. Sannan kuma akwai malami na wanda zan ce shine jagora na ma yanzu, a Kalifan Baba Sidi Shehu Malam Awal Mai Sharifai Ƙofar Dawanau. Yanzu ina a hannunsa.
Alhamdulillah. To a cikin manyan sha'iran nawa Tun da haka sha'irai ne a Kano manya-manyan wanda kusan albarkacin sa aka samu a nan harkar yabon manzo Allah. Shi na ba kana da alaƙa da wasu manyan sha'iran?
Eh, gaskiya sai dai kamar su Malam Umar kullum kullum. Allah ya saka.
To ai ni tare muke da kai yanzu.
Eh, Allah ya saka ai.
To waƙoƙinka kana yin bidiyo ne ko kuma kakan yi audio kawai?
Eh, gaskiya audio, ban fara bidiyo ba, amma muna shirin za mu fara insha Allah.
To kuma an gayyace ka majalisi kana zuwa kenan?
Muna zuwa majalisi sosai.
To masha Allah.
Eh, muna majalisi.
To madalla, Allah ya ƙara basira.
Amin saboda.
Allah ya ƙara fatahi kuma Allah ya ƙara ɗauka. Da fatan wani karin in mun gayyato ka zaka sake da wannan shiri mai albarka.
Insha Allah. Na'am, insha
To masu saurare da masu kallon mu da sauraron mu, a nan mu kawo ƙarshen shirin na wannan sati. Insha Allah satare mu sati mai zuwa kuma za a ji da wani bakon muke tare. Malam, sai a yi sallama da masu saurare.
Insha Allah, alhamdulillah.
Na'am.
Ina kowa da kowa fatan alkhairi, masu kallon mu da masu sauraron mu.
Na'am.
Ina kowa da kowa fatan alkhairi. Allah Ubangiji ya bar mu da Annabi. Wayanda kuma suka ɗauki nauyin wannan shiri, Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi, kamar su Umar Malam kullum kullum da kuma gidan talabijin ɗin Mahasa.
Sallallahu alaihi wasallam. Gidan talabijin ɗin Mahasa. Na'am.
Muna muku fatan alkhairi. Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi game da ƙoƙari da kuke yi game da wannan ɗago sha'irai masu tasowa.
Na'am.
Allah Ubangiji ya saka da alkhairi a sayyidi Malam Umar kullum kullum. Muna godiya sosai da sosai, sannan muna kowa da kowa fatan alkhairi.
To masha Allah, mun gode masu sauraron mu, a saurari mu sati mai zuwa. A madadin Halifa Umar da ya ɗaukan min hoto da sauti, ni Umar mai wada aika kullum kullum nake cewa salamu alaikum.
To masu kallon mu, fagen nishaɗi kenan tare da Malam Umar kullum kullum da baƙonsa. Tun dukkanin sauran sha'irai za su yi koyi da shi domin shigarsa a bar koyi ce gaskiya kam.
Gaskiya ne, gaskiya.
Masu kallon mu gabaki ɗaya, da haka muka kawo ƙarshen shirin namu na Ina Kwana a daidai wannan lokaci, saboda yanayin lokaci a gurguje. Abu goma.
To masu sauraron mu, mune muku fatan alkhairi a wannan rana ta Juma'a. Kan kada a manta da salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya datar da mu, Allah ya karɓi ibadan mu yau.
Amin amin. To masu kallon mu, da fatan kun ji daɗin kasancewa da mu, da fatan kuma za ku ci gaba da bibiyar wannan tasha ta Muhasa. Da fatan za a yawaita ayyukan alheri a wannan rana kamar ziyarce-ziyarce da salatin fiyayyen halitta na Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda Baba Guma ya tunatar, da karanta Suratul Kahfi, da fesa turare, da yin kyakkyawar shiga, da kuma zuwa masallaci a kan lokaci.
Da sa fararen kaya inda hali.
Da sa fararen kayan da hali.
Da wankan Juma'a.
Da wankan Juma'a kansa.
To masha Allah.
Da kuma ɗan kyaututtuka idan sun samu ko sadaka.
Allah ya sa mu dace.
Sosai.
To Allah ya sa mu dace.
Amin amin.
Allah ya haɗa mu da dukkanin alkhairan da ke cikin wannan rana ta Juma'a ga baki ɗaya. A madadin dukkanin waɗanda suka taimaka don ganin shirin ya zo gare ku da kuma abokanan gabatar da wannan shiri. Sunana Binta Abba ya kasi da na jagoranci shirin nake cewa kasance da mu idan Allah ya kai mu ranar Litinin domin jin wani sabon shirin. A huta lafiya.